Ana danganta ta zuwa ga ainihin wannan malamin ne. Wannan malamin akwai cikakken tarihin shi da aikin shi da haihuwar shi da yadda yake da bin abubuwa keke da keke, tun daga hadisi da Larabci da fiƙihu. Hasali ma dai almajirin Ibnu Malik ne mai Alfiya, kuma malamin Ibnu Malik ne. Shi ya koyi Larabci a wurin Ibnu Malik, shi kuma ya koyar da Ibnu Malik hadisi. Wannan malamin malamin Al'imamu Zahabi ne. Ina fata an gane. To wannan littafi, jama'a, shine sarkin musulmi ko kuma khalifan musulunci Al'imamu Abdulhamid yasa aka ɗauke shi, aka haƙƙaƙa shi, aka buga shi. Gashi yadda kuke ganin shi a gabana ɗin nan, haka aka buga shi. Wannan bugun ni kaina ya haife ni, ba wai ya girme ni ba, sai dai Allah ya mallaka mini shi fiye da shekaru 20 da suka wuce, ko in ce 30, don tun 1978 na sai wannan littafi. Don haka za ka ga ya ƙoƙe, ya koɗe, sunan ma duk ya ƙoƙe a jikin shi. Rangaɗaɗau na siye shi. Gashi Sahihul Bukhari, Dar Ihya Turathil Arabi, gashi nan su suka buga shi. Wannan littafin, jama'a, in ka duba, ni kaina lambar ma sai da na koma ne mishi da maka, saboda duk komi ya goge, dan na sa shi a kanta ba zan iya ganin menene ba. To wannan littafi, jama'a, haka aka buga shi mujalladi uku. Kowane mujalladi ɗaya na ɗauke da juz'i uku a ciki, sai ya zama mujalladi uku, juz'i 9. Wannan daga shi ne aka ci gaba da buga dukkan Sahihul Bukhari da ke duniya. Saboda haka za ka ga kashi 99 na Sahihul Bukhari duk daga wannan ne. Don haka kar ka matsawa kanka sai ka nemo wannan, duk ɗaya ne da wannan da kake da shi. Duk inda Sahihul Bukhari yake, za ga ana karanta, za ga ɗaya ne. Nadiran ne za ka ga ana ɗan samun 'yan bambance-bambancen haruffa waɗanda sun faru ne a garin bugu, wajen bugu ne. Ina fata an gane. Don haka duk wanda yake da wata nuska ta Sahihul Bukhari, kai ya matsawa kan shi sai ya ce sai ya nemo wannan. A'a, wannan ɗin da ita ce asalin da aka ci gaba da murzawa daga kuma abin da ya biyo baya, insha Allah. Kuma za ka ga Sahihul Bukhari wanda yake da mujalladi huɗu, da aka tashi sai zama shi printing ma aka yi daga wannan. Za ka ga komi da komin su iri ɗaya da wannan ne. Kaga ma gari ne ke fitowa na kwari ne kuma. To abu ne kunne ya girmi kaka. Ka gani, duk shekara 30 kenan, jama'a, ni ma da siyan shi. Ka gani, tun 1978. Kaga kwari ne gashi. To wannan Sahihul Bukharin, jama'a, shine zai zama mana mu'tamadi. Kuma insha Allah ta'ala duk Sahihul Bukharin da ka gani ka sayi shi, karka ya samu taraddudi akai, insha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Daga ƙarshe akwai waɗansu hadisai waɗanda suka shafi ainihin aƙida, waɗanda wasu malamai suka rinka tunanin cewa suna da matsala. Shine aka samu wani malami ya tattara su, yi bayani a kansu, mai suna Dr. Suleiman Ibn Muhammad Addinaji ko Addinahi. Waɗannan hadisai hadisai ne irin waɗanda ake karantowa, sai mutane sai su ji, yaya aka ce kaza? Sai malamin sai bayani. Misali, inna Allaha khalaqa Adama ala suratihi, Allah ya halicci Adamu a bisa surar shi. To wannan sai sa mutane su ce, a bisa surar shi, to wacce surar kenan? Allah ya halicci Adamu a bisa surar Allah, yanzu Adamu yana da surar? A'a. Sai malamin ya ce, a'a, kaga kai ne baka fahimta ba, ba hadisin ne yake da rikici ba. To duk wannan sai da ya tsaya ya bayanai dangane da haka. Don haka wannan littafin, jama'a, ta yiwu in mun zo kan irin waɗannan hadisai za mu rinka ɗauko su muna tattaunawa. Misali cewa an yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sihiri, sai wasu ce, ya za a ce an yi wa Annabi sihiri? To duk akwai bayanai dangane da waɗannan abubuwa, insha Allahu ta'ala, waɗanda za mu tattauna. Jama'ar musulmi, waɗannan su ne ainihin bayanan da muka so mu yi wa mutane a tattakaice. Abin da ya rage a yanzu shine idan akwai rubutattun tambayoyi za a iya gabatar mana. Ga kuma tsarin karatun yadda za mu yi shi in Allah so. Karatun zai zama mana Asabar da Lahadi ne, jama'a. In muka ce Asabar da Lahadi, muna faɗi ne yadda iyayenmu Hausawa suke faɗi. In aka ce Asabar da Lahadi, shikenan, dare da ranar Asabar da Lahadi ne. Ma'ana in aka ce yau Asabar da rana, to daren da zai taho shine daren Lahadi kenan. Don haka daren Lahadi da daren Litinin, kwanaki biyu su ne kwanakin da muka bayar a nan Tudun Wada, daga ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 9:30 zuwa 10, insha Allah za a rinka yin karatun. Don haka waɗannan kwanaki an kyautar da su, an sadaukar da su ga Markazu Salafiya in Allah ya so, kuma babu canji da ikon Allah.
Allahumma sai in wata larura ko tafiya ko makamancin haka ta zo mana shine ba za a yi karatun ba. Kuma in Allah ya so, muna fatar waɗannan kasusuwan ba za su zama kamar sauran kasusuwa da suka gabata ba. Da zarar mako mai zuwa ya zo, waɗannan kasusuwan za su fara fita insha Allahu ta'ala. Yadda karatun da aka yi yau, gobe kana zuwa za a ce maka je ka wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza da wuri kaza, duk za ka iya samu. Su kasusuwan da duk abubuwan da ake yi mallakar makarantar mu ce ta Darul Hadisi Salafiya, wadda take da permanent address number 2 da number 4 Sama'ila Ahmad Road, a ainihin Gaskiya Layout, a nan Tudun Jukun Zaria, a nan jihar Kaduna ta Najeriya insha Allah. Saboda haka kasusuwan kadai an siyar maka ne don ka ji su ka saurare su. In kana son shi ya zama CD, sai dai ka zo wurinmu ka siye shi a CD din, ko ka je inda muka ba da izini. Kar kai karambani kai wani aiki, domin sai ka haɗu da fushi na ainihin hukumar tsaro insha Allah. Sannan muna ainihin nusar da jama'a akan cewa waɗannan ranakun babu wata gayyata da za ta zo mana ta wa'azi wadda ainihin za mu canza ta. Don haka duk muhimmancin masu gayyata da suke yi, 'yan makaranta da ma'aikatu da za su ce suna gayyatar wa'azi ran Asabar, matuƙar mu ga Asabar da Lahadi din za ta kawo matsalar wannan karatun, ba za mu je ba. In ko mutum ya matsa, sai mu ce to ya zo ya yi ciniki da 'yan markaz. Cinikin kuma ana yi ne a bisa kowane minti ɗaya to da dola za a yi. Don haka sai mutum ya tattalo miliyoyin kuɗi, to sai zo sai waɗannan awanni da za a yi wa markaz ɗin asara. Ina fata an gane. Sai dai da yake lokacin damuna ne yanzu kuma ba mu rufa ba, to in har ya kasance an yi ruwa ko ana ruwa daidai lokacin ba za a yi karatu ba, to gobe Lahadi kawai sai ka taho, ba sai ka ji sanarwa ba. Amma in ya zama Lahadin ma an yi ruwa, to kawai sai wata Asabar ɗin za ka taho. Tsarin shine jama'a, duk kayan aiki muna da su, ba mu yadda kowa ya zo da kayan rekodin ba. Mu ne za mu yi rekodin, ta hanyar mu za a samu abin duk da ake nema insha Allahu ta'ala. Amma ga tsari kamar haka: a nan za a rinka yin sallar isha, saɓanin yadda ake yi da sai bayan sallar isha za a zo. Za a zo a shirya wurin karatu, sai a ɗan kawar da kayan karatu gefe guda. Da zaran an yi sallama sallar isha za a ci gaba da karatu. Saboda haka in kayo magariba a anguwarku, sai ka taho ka zo kai isha a nan, sai a ci gaba da karatu ƙarfe 8 daidai zuwa ainihin ƙarfe 9 insha Allah. Duk wanda yake da tambaya wadda ta shafi karatun ko wadda ta shafi ko mecece jama'a, to ba a yi kaidi ba, mutum zai iya rubutowa, amma ba mu karɓan wasiƙa, sannan ba mu karɓan takarda cikin shafi. So muke kawai ka yi tambaya, ina hukuncin yin kaza ko makamantan haka, takaitacciyar tambaya da kyakkyawan rubutu za a karanta ko a farko ko a ƙarshen karatu da gwargwadon yadda ya sauƙaƙa insha Allahu ta'ala. Jama'ar musulmi, muna roƙon Allah ya sa mana albarka ga wannan aiki da ainihin za mu tunkara. Sannan daga ƙarshe zan yi muku wata ishara mai muhimmanci. Wannan isharar da zan yi muku mai muhimmanci ita ce, da Allah ɗaliban ilimi ku sani da cewa duk inda aka tayar makarantar da sunna aka ga za a raya ku, to 'yan bid'a da 'yan son zuciya su kuma za su kunno wutar fitina ta shubuha da kuma neman saka muku wannan shubuha don ku ku zo ku matsa sai an bar karatun an koma ana amsa waɗannan shubuhohin. To ba mu yi alkawarin wannan ba. Abin da muka yi alkawari a wannan wurin shine karantar da Sahihul Bukhari. Yanzu an fara karatun Sahihul Bukhari kamar yadda mai ainihin gabatarwa yake gabatarwa. To yanzu waɗannan da ba su karantar da ku, yanzu kuma kowa zai ce to a zo a karantar, a zo za a yi wa'azin mako, a zo za a yi wa'azin ƙasa, a zo za a yi course, a zo za a yi kaza. Ba don komai ba, dan me? Yana sai ya kawo rikici ne a wurin wannan karatun, wai dole sai an tsaya a daina karatun a yi mai raddi. To ba za a taɓe mishi ba, sai dai in abin ya fitine shi, to sai zo ya kawo mana yaƙi a nan, to sai a yi operation yaƙi. Ina fata an gane. Amma in dai dan ya rubuta ne ya ce lallai sai an bashi ansa, duk bala'in da zai kar ma ku kawo mana labari, ku rabu da shi. Dan ya faɗa ne ya ce lallai sai a tsaye da karatun a bashi ansa, ba za a yi ba. Amma in bala'in ya ci shi, to in ya kawo operation yaƙi, to sai mu koma zamanin Tafa Balogun, mu ma sai mu ce fire for fire. Ina fata an gane, iyakarta kenan. Amma maganar jama'a, wani ya ce kaza, wani ya ce malamin ku kaza, wani ya ce karatun kaza, wani ya ce markaz kaza, wani ya ce kaza, a ce mala ya kamata ka yi magana, a'a, Za dai mu karantar da ku Sahihul Bukhari. In kuma raddi ya kama akan kowaye, to fa babu sani babu sabo a nan kuma. Amma a ce wai a tsai da karatun, a tsaya a ba wani an san magana kaza da ya ce, a'a. Sai ku ce sanda Albani baya karantarwa da baya nan, me yasa baka karantar ba? Ina fata an gane. Me yasa da baka karantar ba kafin ya zo ya ce kazan ba kyau ko da kyau wanda baka yadda ba? Me yasa baka karantar ba yadda in ya zo ya faɗi automatically sai a gane ba daidai ba ne? Don haka jama'a, kun ji wannan, ku kwantar da hankalinku. Wanda bai da kuɗin Sahihul Bukhari kai ya matsawa kanshi. An samu yan uwa da suke yi photostat, gashi nan suna sayarwa 150. Kaga na 150 ɗin nan sai kai wata 6 ana karanta maka shi. Ai na jin a polytechnic ko a jami'a babu handout na 150 da za ka yi wata 6 kana ɗiban lacca a ciki. Ina fata an gane. To wannan dai gashi nan shine insha Allahu ta'ala. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mana albarka. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu daga fitina ta ainihin sha'awa da fitina ta ainihin shubuhat. Za mu ainihin amsa tambayoyi ne waɗanda ba za su wuce ƙwaya ɗaya ba ko biyu don lokaci ya yi. Sannan duk wanda ya zo wurin nan, jama'a, ya tsaya. Darul Hadithi Salafiya da Markazul Salafiya sun ainihin girka abinci, za kuma a ci insha Allahu, a sha kuma. To sai kuma kowa ya kama hanyar gida ya tafi. Yau za a fara wannan karatun, don haka yau ƙarfe 7:30 taimaka anan an yi sallah magariba, to za a fara karatu ƙarfe 8 daidai. Jama'a, Allah ya albarkace mu baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
To, assalamu alaikum. Mai tambaya na farko yana cewa wai meye gaskiyar cewan da ake Imam Bukhari kafin ya rubuta hadisi ɗaya a cikin Sahih Bukhari sai ya sallah, ya yi ɗawafi, ya yi addu'a, sai ya ji zuciyar shi ta natsu, ta gamsu cewa hadisin daga Annabi take yake, sannan ya rubuta. Wai malam, ya inganta?
Gaskiya ne. Malaman duk da suka yi tarihin shi da waɗanda suka yi rubuce-rubuce akan ilimin shi sun tabbatar da mafi yawancin maganganun da ya tambaya a kai. Wato da ya rubuta littafin, bayan ya yi kanikanci ya tabbatar hadisi ya inganta a ilmance, shine muswaddar kenan, ya rubuta shi gashi nan, ya gyaggyara, ya tabbatar. To sai taso, sai ya taho Ka'aba, sai zo ya zauna, sai kuma ya fara kwafe littafin. To duk hadisin da zai kwafa ya sa a inda zai tabbatar wadda zai danka wa duniya shi, sai ya yi sallah raka'a biyu, ya yi addu'ar istikhara, ya tabbatar zuciyar shi ta natsu, to sai ya kwafe shi anan. Duk hadisin da ya ji zuciyar shi bata natsu ba, ko ya ba hadisin ya nemo wani ya sa ya irin wannan aikin, ko kuma ya bar babin haka. Shi yasa a cikin Sahihul Bukhari za ka ganin wani wurin ya sa babu kaza, sai ka ga ba hadisi. Daga baya ne ya tunanin hadisin bai dace ya zauna nan ba, kuma bai samu wani ba, sai ya bar maka babin dan ya bayyana maka abin da babin yake cewa. To ra'ayin shi kenan a fiqhu. Amma hadisi fa sai ce akwai hadisin amma bai cika sharaɗin ba, ko da ya inganta amma bai cika sharaɗin ba. Wannan maganar babu shakka hatta Abdullahi Gwandu ya faɗe ta. Na'am.
Mai tambaya na gaba yake cewa wai malam ya yi bayani dangane da nuska ta Sahihul Bukhari, to Sahihul Muslim fa?
To Allah ya kai mu ran da za a karanta shi. Ai duk muna da su jama'a. Aiki ne wanda na ce muku su Malam Bakar Gumi suka gina mu, yanzu aikin ne yake bayyana. Kamar yadda kuka ji jama'a, na kai shekara 30 a cikin ƙarancin shekarun nawa ina tara zallar littattafai da nusakh iri-iri. Nuskar ta Sahihu Muslim ita ma sai an zo fara karatunta, nuskar Sharhu Sunna sai an zo fara karatunta, nuskar Tirmidhi sai an zo. Duk littafin da na zo zan fara karantar da ku sai na yi muku irin haka insha Allahu ta'ala. Domin wancan lokacin da Malam Bakar Gumi ya karantar da Sahihul Bukhari, wannan lokacin ana buƙatar saƙon ne ya iso kawai, ba a tsayawa ana ta waɗannan bayanan, ba wai dan ba su da ilimin ba, amma ana son don a lokacin ba ta kashi ake da sunna da bid'a. Yanzu ko an murƙushe bid'a har za a iya taruwa a karanta mutane sunna haka, za a iya tsaya a yi musu bayanai. Da haka kuka ji muke fito da waɗannan abubuwan. Shine fassarar za a ce to ai su Malam Bakar Gumi ba su ce kaza ba, ba su kawo kaza ba. Ai lokacin ana son ne a ɗaga sunnar kaɗai, don a lokacin bid'a ta yi ƙarfi. To amma yanzu an murƙushe bid'a da izinin Allah, don haka muna da natsuwa da kwanciyar hankalin da za mu tsaya mu yi waɗannan abubuwan. Duk littafin da muka zo karantarwa sai mun bi wannan hanyar da malaman hadisi na farko suke bi insha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.
To malam, wannan yana magana ne akan cewa da kai cewa dare ke fara yi zuwa kafin yini.
Na'am.
Dare ke fara zuwa kafin yini.
Na'am.
To idan aka yi mai haihuwa yanzu cikin dare, to yaushe ne yini na bakwai?
Idan aka yi mutum haihuwa da dare, Misali, yanzu da muke Asabar ce, to in magariba ta har asuba, to wannan kuma an shiga daren Lahadi. To in zai fara lissafi, daga yaushe zai fara lissafi? Daga Lahadi, ba daga Asabar ba. Idan ya lissafa daga Lahadi, sai ce Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar, sai ya yi suna. To a wurin Bahaushe ba rikici a nan, ba don kuma ba, saboda dama a wurin Bahaushe shi Asabar aka yi haihuwar. Zai ce Asabar da daddare ne, to an yi suna da rana. To amma inda za a samu batarnaka da Bahaushe shi ne in ya zama haihuwar an yi ta ne yanzu da rana Asabar, to za a lissafa yini na bakwai, sai a ce yau Asabar, za a lissafa da yau lallai, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, ran Juma'a sai a yi suna. Shine yini na bakwai. Haka hadisi ya zo sahihi a cikin Sunan Abi Dauda daga sahabi Samura. Ko karanta littafin Tuhfatul Maudud. Daga cikin malamai wasu, Imam Malik ne yake cewa ba a kirgawa da ranar haihuwa. To in aka ce ba a kirgawa da ranar haihuwa, me yasa kuke ce mai dan Liti? Ko me yasa kuke ce mishi dan Asabe? An haife shi ran Asabar, da sai ku ce mishi dan Ladi, tunda an tsallake an fara daga Lahadi. To tunda ku har za a faɗe shi da al'inkiya wannan rana, lallai da wannan rana ake kirgawa. Allah ya taimaka.
To alga wata malam, wannan shi kuma yana tambaya ne akan wai ya halatta ya riƙa aikata wasu ayyuka na zunubi saboda ya riƙa tuba domin Allah maɗaukin sarki ya sanya shi cikin attawabi?
A'a, ai shi tuba ba wai mai laifi ne kawai yake tuba ba. Wato kuskure ne wannan magana da yake faɗi, nuz'a ce sufiya. Daga cikin sufaye akwai masu wannan tunanin, sai ce to tunda baya yin zunubi, gashi kullum yana tuba yana istighfari, bari ya rinka yin zunubi domin wancan tuban ya samu abin da zai rinka ci. Dan ga tuba ya tara da yawa, yana ta tuba ba laifi, to bari ya dan rinka yin laifin dan tuban da yake rinka cin zunubin. Tunani ne irin na sufaye, ba daidai ba ne.
To sannan kuma malam, in iyayen mutum sun kira shi yana sallah, shi ma zai iya ya ansa kiran nasu?
A'a, ba zai iya amsa ba, Allahumma sai in sallah ce ta nafila din. Eh.
To akwai wanda suka rubuto kuma suna neman addu'a musamman ga iyayensu da ba su da lafiya.
To muna roƙon Allah ya ba su lafiya su iyayen da sauran waɗanda ma ba su lafiya daga cikin musulmi maza da mata, Allah ya ba su lafiya. Na'am.
To wannan yake cewa malam yana son dan Allah mai bayanin hakikanin waiwaye maraya.
Maraya, kamar yadda Malam Abubakar Mahmudu Gumi yake cewa, shine wanda uban shi ya rasu kafin ya balaga daga cikin mutane. Maraya daga cikin dabbobi da tsuntsaye shine wanda uwar shi ta rasu kafin ya balaga. Wannan ta'arifin na Malam Abubakar Gumi kuma shine mafi yawancin malaman fiqh suka ɗauka. Don haka yanzu ni ɗinnan da nake muku magana, uwata ta mutu, amma yanzu ni ba maraya ba ne a ƙarƙashin wannan ta'arifin. Don me? Na riga na balaga, ba ni buƙatar nono, ba ni buƙatar tatata, ba ni buƙatar a siyo min keken wasa na yara. Na biyu kuma uwa ce ta rasu, ko da ashe ina ƙarami ne yanzu, in uwa ce ta rasu to har yanzu ban zama maraya ba. To amma ga ɓangaren dabbobi, shi uwar ce take cefane, ita take ciyar da shi. To idan ta rasu to ya yi maraici matuƙar kafin ya balaga ne. Allah ya taimaka. Jama'ar musulmi, za mu saurara a nan. Kamar yadda muka ce, karatun fa yau za a fara a bugi ƙarfe da ɗumin shi. Ina fata an gane. Gobe na. To alhamdulillah, akwai wata dattijuwa makwabciyar masallacin nan ce. To kun ji sunanta kenan. Ai ku kowa yana da suna. Kuna da baba salafiya, kuna da kakar salafiya, kun ga kuma kuna da baban masallaci, baba hajiyar masallaci, hajiyar makaranta, kaji ba? To sunanta hajiyar makaranta, ba ta da lafiya, mu ne mata addu'a Allah ya ba ta lafiya. Ga kuma sadaka ta aiko da butocin masallaci, tana tawassuli da wannan sadaka akan Allah ya kare ta da lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Mu ne mata ainihin addu'a Allah ya ba ta lafiya, Allah ya kara mata lafiya. Jama'a musulmi, ƙarshen tika tika tik, muqaddimar Sahihul.